Allahu ga wani sirri da za mu yi bayani a kan shi. Wannan sirrin dangane da abin da ya shafi kafe mace ko kuma namiji. Idan kana so kana da mata ko kuma kana da ɗa yaro ko budurwa wacce take yawace-yawace na bin samari, ko kuma kana da mata wacce take yawan barin gida da zarar ka fita, ko kuma ta yi yaji ta ƙi dawowa. An yi yin duniya nuƙu-nuƙu na iyaye da dai abubuwa sun ƙi a ci sun ƙi cinyewa, abu ya ƙi ƙarewa, to insha Allahu ba sai ka je biko ba, kawai ka rabu da ita ka zo ka gaya wa Allah kai wannan aikin. Idan kuma yarinya ce da kai take bin samari, an rasa yanda za a ɓullo al'amarin, kuma ana so a yarinyar nan ta shiryu ta tsaya a gida har zuwa lokacin da Allah zai kawo mata nagari wanda zai aure ta. Haka kuma idan ya zamana shi ma abokin yaro ne yake bin abokan banza, to insha Allahu yanda za a kafe shi ya daina yin wannan yawace-yawacen kuma ya daina bin abokan banza, to insha Allahu ga wannan sirri da muke bayani a kan shi kuma mun bayar da shi domin Allah. A dukkanin wannan matsalolin insha Allahu kamar yanda muka bayani muka lissafo su, kowace matsala daga ciki duk wanda aka ɗauka aka yi, to in Allah yadda za a samu biyan buƙata 100% alfarma annabi da alƙur'ani. Da farko yanda ake yin wannan aiki, za a rubuta wannan takarda da kuke gani. Za ka samu farar takarda mara zane, a fahimta farar takarda mara zane, sai a rubuta wannan takarda da kuke gani a kan wannan takardar. To in aka tashi aka buɗe waɗannan mimun ɗin, to abin da ake so a wannan sunan da kuka ga na sa a tsakiya, to kai ba sai ka sa shi ba. Za ka buɗe mimun ɗin kai ma sai ka sa sunan wanda kake so a yi ma wannan kafin, ko mace ce ko namiji ko ma dai waye. To insha Allahu bayan an saka sunan shi sai a samo kan damo. Kan damo, fatan dai an san wannan dabbar, wannan abin damo dai haka. To sai a samo kan shi, sai a saka wannan layar. In so samu ne a samo kan ƙarami ba babba ba, sai a saka wannan layar a ciki. Idan aka saka ta a cikin bakin sai a naɗe da zare. In aka naɗe da zare, a rufe shi da zare sosai ya rufu. To insha Allahu idan mace ce ta yi yaji, a zo kawai a bayan an sa sunanta da na mahaifiyarta kenan, to sai a zo ƙofar ɗakin da aka tabbatar ɗakin ta ne, kawai a zo saman ɗakin a buga ƙusa kawai a sagale wannan a kan wannan daman a ƙyale ta, ba sai an je yaji ba. Insha Allahu da ƙafarta za a ga ta dawo. Haka idan ya zama kuma wannan kafi ne, in dai ta dawo matuƙar wannan abin yana cikin ɗakin, to in Allah ya yarda duk inda za ta je hankalinta yana ɗakin mijinta, alfarma annabi da alƙur'ani. Haka idan ya zamana budurwa ce ita ma ake so a kafe ta ko saurayi, to shi ma haka za a je ɗakinsa ko kuma ɗakin yarinyar, duk inda ake so a kafa mutum ko waye ake so a hana shi tafiya, to in Allah ya yarda duk inda zai je hankalin shi yana gida. Kowanne uzuri ne ya fitar da shi, to da ya gama uzurin nan hankalinsa zai dawo a wannan ɗakin insha Allahu. Wannan sirri a gwada shi kuma mun bayar da shi domin Allah. A don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan numban waya da take sama insha Allah.